Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa CEO na Ripple ya tabbatar wa investors duk da alaƙar da ke tsakanin shi kamfanin Ripple ɗin da kuma bankin da ya ruguje mai suna Silicon Valley, hada-hada na yau da kullum ba zai canja ba, yadda yake zai tafi yadda yake, inda ya bayyana cewa kuɗaɗensu da yawa da ke cikin bankin Silicon Valley ɗin ma sun samu sun cire shi, illa kaɗan da ya rage a cikin bankin. Sai kuma nan inda Alex ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan banki na Circle ya ce zai ci gaba da aiki, inda ya yi partnership da wani sabon banki, inda CEO nasu ya bayyanar da haka, ya ce za su fara aiki ranar Litinin, ya ba investors guarantee, wanda wannan zai ƙara kwantar da hankali ma investors da sauransu. Sai kuma nan inda Benjamin ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan U Today, inda suka kawo labarin cewa price ya tashi ya yi tsalle bayan conversion da Binance ta yi na BUSD zuwa Ethereum, zuwa coins na Ethereum da Bitcoins da kuma BNB, wadda hakan zai sa price na kasuwan ya motsa sosai sosai, wanda hakan ya farantawa masu harkar cryptocurrency, ya faranta musu rai. Sai kuma nan inda Alex ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan masani kuma marubucin littafin Rich Dad and Poor Dad ya bayyana wa mabiyansa cewa da su yi watsi da abin da ya shafi wani matsala na tattalin arziki, da su je su siya bitcoins kawai. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan masanin ya tabbatar yanzu ya ƙara tabbatar da cewa kasuwan yanzu ta fara tashi, inda ya ci bayan dawowar investors da industry, inda bayan investors sun dawo cikin kasuwan, wanda yake nuna cewa hakan kasuwan in Allah wanda yake ganin kasuwan cewa ta warware, inda yake ganin cewa ba yanzu ba su da wani tantama akan cewa eh, kasuwar ta warware. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa OKCoin, exchange ta OKCoin sun dakatar da withdrawal na wasu 'yan mintuna, inda suka dakatar da na USD. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa PRO Ripple lawyer John Deaton ya yadda da abu, ya ƙara goyon bayan abin da CEO na Ripple ya faɗa, inda ya ce cryptocurrency ita ce za ta iya ƙwatan bankunan Amurka daga cikin halin da suke ciki na yanzu, wadda kuma wannan maganar haka take. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan bankin na HSB ya siya wani branch na bankin Silicon Valley a ƙasar Ingila. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa Federal Reserve ta sanar da cewa za ta saka 25 billion a za ta sanya 25 billion don ganin farfaɗon bankunan da suka karye a baya na ƙasar Amurka. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa Bitcoin yana ƙoƙarin tsallake dala 20,000, inda suka ce a sanya ido, analyst suka ce a sanya ido, inda suke ganin cewa idan har Bitcoin zai tsallake dala 20,000, a sanya ido dangane da wa'annan coins ɗin da Ethereum da Matic da Polygon Matic da kuma Ton da kuma OKB, inda suke ganin cewa idan har Bitcoin ya juya wannan satin, to wa'annan coins ƙwaya biyar ɗin suna daga cikin waɗanda za su ba da riba sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa an yi staking na 1.7 billion na Terra Classic a cikin 24 hours, inda aka yi staking na 9 billion a cikin sati ɗaya. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Ripple Labs sun sake new sabon version na Xumm Wallet, inda suka sa mai sabbin features na NFT payment da kuma security da suka ƙara mai, amma inda suka tabbatar da cewa ba a sake shi akan Apple Store da Play Store ba, inda suka ce za su sanar da hakan. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa marketplace na OpenSea Kamfanin Cyber Security ya gano wata hanya inda za a iya kwasan bayanai na masu amfani da marketplace na OpenSea, wanda a yanzu an magance matsalar. Sai kuma nan da Cointelegraph suka kawo labarin cewa gwamnatin Amerika ƙarƙashin jagorancin Joe Biden sun ce dole ne za su kama, za su ɗaure waɗanda suke da sa hannu dangane da rugujewar bankunan da suka karye irin su Silicon Valley da kuma Silvergate, wadda dama su ne suke da alhakin hakan, inda suka ayyana cewa dama su ne masu alhakin hakan, wanda wannan babban abun farin ciki ne, kuma ya kamata a ce sun ɗau matakin kamar yadda suka faɗa ɗin. Sai kuma nan Cointelegraph inda suka kawo labarin cewa crypto exchange ta Coinbase ta tabbatar da cewa tana da kuɗaɗe a cikin banki na Silicon Valley bayan kulle bankin da aka yi a ƙasar New York. Sai kuma nan Cointelegraph inda suka kawo labarin cewa wani mistake da aka yi ya sa Bitcoin ya kai $50,000 na wasu 'yan mintuna a Binance, wanda dama wannan zai iya yiwuwa sakamakon conversion da shi CZ ɗin ya yi na BUSD zuwa coins na su Bitcoin, zuwa Bitcoin da Ethereum da BNB, wanda dama wannan ɗin kan iya ɗaga farashin sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na NASA yana planning na tallata zai yayi yana planning na focus na advertising na a kan metaverse services. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa Binance sun dakatar da withdrawal na funds da depositing na zuwa wasu 'yan lokaci. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa coins na Polkadot ya huta bayan gudu da ya ta yi, bayan tashi da ya ta yi har ya je shi 5.7, inda suna ganin idan ya huta ɗin zai iya ɗaurawa daga kan hakan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa David Goshen ya saki wani posting inda yake yin supporting na coins na Shiba Inu da Floki. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wata exchange ta Japan ta yi listing na Shiba Inu, inda ta kuma nuna positive feedback, ta nuna positive feedback a kan shi coins na Shiba Inu, wanda a hankali a hankali shi coins na Shiba Inu nan yana shiga duniya sosai sosai, inda yake mamaye faɗin duniya gaba ɗaya. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa jiran da ake yi, bayan jiran da aka yi na fitowar labarin Federal Reserve na America, bayan fitowar labarin, Bitcoin yana ƙoƙarin taɓa $20,000 bayan fitowar labarin, wanda dama America ta yi centralize na harkar cryptocurrency. In ba don haka ba, ai da yanzu Bitcoin wata magana ake yi, dan ma bayanan Federal Reserve na America yana iya mai da kasuwan baya ko kuma ya ɗaga. Na iya maida kasuwar baya ko kuma ya ɗaga ta. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa ko Dogecoin zai iya maintaining na 0.07, zai iya maintaining ya ci gaba da ya tsayawa a bayan wuce 0.7 da ya, ko zai ci gaba da tsayawa. Wannan analyst ne suke magana. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kasuwar cryptocurrency ta yi recovery, inda ta ƙara taɓa all time high na last week da ya wuce. A nan muka kawo ƙarshen da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, sai an ji mu a wani shirin, a huta lafiya.